Rahmatullah, sunana Rabi Salisu Ibrahim, shugabar cibiyar Arida Relief Foundation, ƙungiyar da take tallafawa mata, yara da gajiyayyu. A har kullum maganan wannan fyaɗen da muke ta yi yana amfani saboda hukumomi sukan ɗauki matakai. Yaran, me ya haɗa ka da su?
File direct mana. File.
Gashi na, me ya haɗa ka da su?
Sunan shi zaki fara?
Me sunanka?
Ismail Abdullahi.
Shekaran ka nawa?
19.
Me ya haɗa ka da waɗannan yaran 'yan shekara 2, 3, 4, 5?
Nuna hoton su, sai aiki kike bidiyo.
Tashi tashi ku juya bayan su.
Ki covering ɗinsu daga inda suke.
Identity ɗinsu. Ka gan su waɗannan yaran? Shekara 3, 4, 5. Me ya haɗa ka da su?
Na musu fyaɗe ne.
Eh?
Na musu fyaɗe ne.
Me yasa kai musu fyaɗe? Boka ne ya sa ka yi koko ƙwaya kake sha ko me dalili?
Wallahi ba na shan ƙwaya kuma ba boka ya sa ni ba.
Me ya faru to?
Wallahi kawai ina zaune a unguwarmu ne. Na yi da babanmu ya nemo min aikin yi. So zaman banzan da nake a garinmu ba samu ba na aikin yi. Dalilin da ya sa wallahi kenan nake musu.
Kake musu fyaɗe saboda baka da aikin yi?
Wallahi oga ba ni da aikin yi ko ɗaya wallahi a garinmu.
Rashin aiki.
Rashin aiki shi yake sa a yi fyaɗe?
A'a.
To in kai fyaɗen baka jin cewa za ka iya kashe su abin da kake musu? Baka ganin kana da ƙanne, idan aka ma ƙannenka ya za ka ji?
Gaskiya ba zan ji daɗi ba.
Eh?
Gaskiya ba zan ji daɗi ba.
Ba za ka ji daɗi ban aka ma ƙannenka. Amma kuma ka sami yarinya 'yar shekara 2, shekara 3, shekara 4 kuma kana fyaɗe su.
Allah oga ya ina neman abu.
Kana ganin jini idan kai fyaɗe da su?
A'a.
Ya kake yi to?
Ni ba na ganin jini ko ɗaya.
Ya kana shafa wani abu ne?
Eh.
Me kake shafawa?
Jini na nake shafawa nasu.
To baka sa musu komai?
Ba na sa musu komai.
To wannan yanzu baka ga jiya ka ji mata ciwo ba?
Na gani.
Eh?
Na gani.
Ba sa me kake ji idan ka yi fyaɗen da su? Eh?
Ina jin daɗi.
Daɗi da 'yar shekara 2? Allah dai ya tsine maka albarka.
Allah ku ya
Allah ya tsine maka albarka. Shekara 2?
Allah ki haƙuri, ba zan sake yi ba.
Eh? Ba za yaushe ma za ka ƙara yi? Ai in Allah yadda hukunci taka ta ƙare. Mu idan mun kama ba ma bari.
Dan Allah Hajiya ki
Waye abokan yin ka? Kai kaɗai kake yi?
Ni kaɗai nake yi.
Waye ya sa ka dinga yi?
Ni tun a Kaduna ne muke tare da wani mutum.
Wanda waye mutumin?
Wani yana Kaduna ne. A Kaduna yake zaune.
Wani anguwa?
A kan kwana.
Kan kwana ina?
Wannan Kakuri.
Kakuri.
Eh.
So shi ma yake yin fyaɗen?
Eh, shi yana samun yara ne ya kira su su je ɗakin shi.
Eh.
Yana biyan su kuɗi, shi ne ya ce in dinga zuwa mu dinga yi tare, zai dinga biyan kuɗi.
Ban gane ba.
Nawa yake ba su?
Nawa yake ba yaran?
Ko nawa suka tambaya yana ba su.
To in an yi fyaɗen wai me yake faruwa? Ana samun kuɗi ne in an yi wai?
Wallahi ni dai na tambaye shi ya faɗa min abin da yake faruwa, ya ce zai faɗa min amma ba yanzu ba sai
Ka fara yi.
Tun daga Kakuri ka fara kenan.
Kakuri ban yi ko ɗaya ba.
A nan yanzu wa'annan yaran guda uku da ka musu, na yara nawa ka taɓa yi ma a rayuwanka?
Wallahi su kaɗai ne na taɓa ma a rayuwana.
Su uku ɗin nan?
Eh.
Amma ka ce tun a Kakuri ake sa ku kuke yi.
Tun a Kakuri eh yake sa muke zuwa gidan, muna ganin da yake, ina ganin da yake.
Idan yana yin fyaɗen a gaban ku yake yi?
A gabana yake a cikin ɗakin.
A ɗaki? Kai kuma ya ka kalla ko kai ma ka yi?
A'a, ba na yi, sai dai in kalla. Ya ce min ka ga yadda za ka dinga yi nan in ka sami yara.
Me to in ka sami yaran me wani advantage, wani amfani yake maka in ka yi amfani da yara? Muna so mu sani ne domin in mun fita sensitization, wayar da kan mutane, mu san me za mu faɗa. Saboda mu san meye musabbabin me yake haifar da fyaɗe, ba kawai mu yi ta cewa ana fyaɗe ba muna kama ku. Me yasa kuke yi?
Ni gaskiya wallahi kawai sharrin shaiɗan ne ya sa na musu.
Sheɗan kana ganin shi?
A'a.
Kun taɓa magana da sheɗan? To ƙarya kama sheɗan.
Idan ka ji daɗi, wani irin daɗi kake ji?
Sai daɗin da yake ji na lokaci ɗaya ne da ya yi
Menene yake faruwa a lokacin? Wani abu yake fitowa a jikinka ko?
Eh.
Kamar mene?
Kamar ruwan maniyyi haka yana fitowa, in ya fito kawai sai in zubar da shi a ƙasa.
A gaban su?
Shikenan. Eh.
A jikinsu ko a ƙasa?
A jikinsu ko
A ƙasa.
A ƙasa?
Sannan wani lokuta ka fi a anguwa?
A unguwarmu?
Eh.
Kamar da rana ne wajen ƙarfe 1.
Ɗaki kake kai su ko kango?
Kango ne.
Kake kai su? Baka tsoron a su ihu ko kana rufe musu baki ne?
Ana rufe musu baki sai na ce su shiru kar su yi magana.
Me kake ba su?
Ba abin da nake ba su.
Wacce ce ka kai ta wannan sabon ginin na bayan gidana?
Ramlat.
Ramlat kuma?
Eh. Na kai ta sabon gini. Ba na bayan gidanka ba, na wancan sabon gidanka ɗin nan. Nan ne na kai ta. Ita wannan ne na bayan gidan su kana sabon ginin. Nan na kai ta.
Wacce ce ka kai masallaci?
Masallaci kuma?
Eh.
Ban kai ko ɗaya masallaci ba.
Ƙarya yake dan uban shi.
Kai.
Wacce ce ka kai masallaci?
Ka faɗa ba mai dukan ka.
Wannan na kai ta kangon bayan gidansu.
Eh.
Gefen gidansu. Ita kuma na kai ta sabon bayan gidan Kano Kano. Ita kuma na kai ta wancan wajen sabon gidan Alhaji.
Waccan da bata zo ba ita ina ka kai ta?
Wanda aka kai ta Giwa Hospital.
Gaskiya ni ban taɓa mata ba.
Wanda haka ji mata ciwo, kai ka faɗi sunanta a gurin 'yan sanda.
Labarin yadda ka ba da yadda kai mu wannan yarinyar, labarin iri ɗaya da tsoratar da kai mata da bulala da abin da ka gaya mata iri ɗaya ne da
Duk ka sa musu, ka tsoratar da su da bulala?
A ni gaskiya wannan ne kaɗai na tsoratar da ita da bulala.
Da me ka tsoratar da ita?
Da bulala na tsoratar da ita.
Ka ce in ta faɗa me za ka mata?
Na ce in ta faɗa zan dake ta.
Kawai duka, baka ce za ka kashe ta ba.
Yanzu kai baka tsoron kana da wani cuta ka sa musu?
Gaskiya ina tsoro wallahi.
Ko sanyi ko HIV ko ciwon anta ko ciwon shuga?
Gaskiya ina tsoro.
Duk wasu ƙurarraji ma a jikin shi ka gani.
Wace yarinya ce shekaran jiya kake kira Bashir yana ƙofar gidana daidai ka zauna nan inda na tasa fulawin nan kake kiranta?
Shekaran jiya.
Shekaran jiya. Wace ce?
Wannan tun da ba a kama ba, wa'annan da ya kama da kake shi ogan naka meye sunan shi wanda yake Kakuri?
Wace ce?
Gaskiya na manta sunan shi.
Ka san inda yake yanzu an ce ka kai mu za ka kai mu? Shi ya koya ma ka dinga fyaɗe da ƙananan yara?
Eh.
Amma tsakani da Allah bai gaya ma wani riba za ka samu ba da fyaɗen ƙananan yara?
Riba yake.
Wallahi bai taɓa faɗa mun.
Shi a rana yana fyaɗen yara nawa a gabanka?
Ni dai yana sau ɗaya sau biyu.
Kullum kullum?
Mm.
Kuma ba a kama shi?
Ba a kama shi.
To kai kawai sai dai ka kalla? Ba ka yi kai.
Ba na
Daga ji ƙarya ne.
Sai gaban ka ya tashi.
In ka kalla me kake ji kai kuma?
Ni in na kalla sun ji daɗi, sun ji kamar ni nake yi. Sai ya ce mun ai ni ba bayan zan fara yi ba.
Baka isa luyi ba lokacin.
Mm.
Shekaran ka nawa?
19.
19. Daga ganin ka kafi 20 ma wannan gabjejin tsinan nan.
Wallahi shekara 19 nake.
Ka yi kafi 20. Ina iyayenka?
Baba yana Kwankwana, mama na tana Kaduna.
Tana Kaduna? Sun san kana yin fyaɗen?
Yanzu sai dai su ganka a bidiyo an nuno ka cewa kana fyaɗe.
Wannan karan ka shiga hannu.
Insha Allah.
Insha Allah ba za ka dawo. A wurin wa kake nema afuwa?
Dan Allah ku ya dan Allah ku ya in Allah ya da.
Yauwa, assalamu alaikum mutanen Najeriya da jihar Kano gaba ɗaya. Yau gani a studiyon ɗin nan mai daraja mai ɗaukaka. Shine Hali Dubu. Idan ka ji ana studiyon a Najeriya, ba ma a jihar Kano kaɗai ba, ka ce Hali Dubu, to kalamu wahid, magana ta ƙare. Wannan shine babban studiyon wanda idan fim ɗinka ma kana so i kyau, billahi lazi in baka zo Hali Dubu ba, to an sha ka an tafi. Ni sha girgirbau, ko ka ce sha tara, ko sha ka tafi, ko shan shambale, ko shago, ko shata, ko shanu, kai duk sunan da ya fara ni ne inda ya fara da sha, amma ban da shaidan. Ka zo ka bi mu, ka ce ina ne Hali Dubu, za ka ji an ce maka.
Sai ka shiga Play Store, sai ka ɗauko manhajar Halidubu Hausa TV ko kuma Halidubu Films ko kuma Halidubu Box Office. Kar ka sake a baka labari.
Allah isa wannan guri namu, Allah ya ƙara ma ɗaukaka. I love you.